Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 16 cikin watan Disamba shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce kalubale a matsayin matakalan dutse. Kalubale a matsayin matakalan dutse, inda aka ba mu karatu yana daga Filibiyawa Sura 1 aya 12 zuwa 21. Filibiyawa Sura 1 aya 12 zuwa 21. ‘Yan uwa, ina so ku sani, al'amuran nan da suka auku a gare ni har ma sun yi amfani wajen yaɗa bishara, har dai ya zama sananne ga dukan sojan fada da sauran jama'a cewa ɗaurina saboda Almasihu ne, har ma galibin ‘yan uwa cikin Ubangiji suka karfafa saboda ɗaurina, sun kuma kara fitowa gaba gadi su faɗi maganar Allah ba tare da tsoro ba. Lalle waɗansu suna wa'azin Almasihu saboda hasada da hasuma, amma waɗansu kam saboda kyakkyawar niyya ne. Waɗannan suna yin ne a kan kauna, sun san an sa ni nan ne domin kariyar bishara. Waɗancan kuwa suna shelar Almasihu saboda son kai ne, ba da zuciya ɗaya ba, a sonsu su wahala da ni a cikin ɗaurina. Me kuma? To, ko yaya dai, ko gangan ko da gaske ana shelar Almasihu, na kuma yi farin ciki da hakan. I, zan yi farin ciki kuwa, domin na san duk wannan zai zama sanadin lafiyata ta wurin addu'arku da taimakon Ruhu Almasihu. Don kuwa ina doki, ina kuma a zuciya, ko kaɗan ba zan kunyata ba, sai dai zan yi ƙarfin hali matuka a yanzu kamar koyaushe, a girmama Almasihu a jikina, ko ta wurin rayuwata ko ta wurin mutuwata, domin ni a gare ni rai Almasihu ne, mutuwa riba ce. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haɗa cewa tana daga Roma Sura 8 aya 28. Roma Sura 8 aya 28 ya ce, Mun kuma sani dukan abubuwa suna aiki tare domin alheri ga waɗanda suke kaunar Allah, waɗanda aka kira bisa ga nufinsa. Roma Sura 8 aya 28. Mun kuma sani dukan abubuwa suna aiki tare domin alheri ga waɗanda suke kaunar Allah, waɗanda aka kira bisa ga nufinsa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta cikin sunan Yesu. Amin. Bari mu ji sako da Ubangiji ya bayar a kan jawabin kalubala a matsayin matakalan dutse. Kaunataccen Ubangiji, alhali mutum ba shi da hanyar samun mafita ga matsalolinsa, Allah kuma shi yana da hanyoyin maganta su duka da ba za a iya lissafa su ba. Muna da tabbanci cewa Allah yana da ikon kawo alheri daga kowace matsalar rayuwarmu. Abin nufi shine, ko da yake za a ga an faɗa matsala, amma sai ga Allah yana amfani da wannan matsala ya juya ta ya bayano da alheri ga kaunatattu. Ayar haɗa cewarmu a yau a Romawa Sura 8 aya 28 tana gaya mana tsare cewa an tsara dukan abubuwa don yin aiki tare don amfanin waɗanda suke kaunar Allah kuma suka jitu ta nufinsa. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine ko cikin sani ko cikin gaggawa ne, duk wani abin da zai tafi da adali shiri ne wanda Ubangiji zai iya amfani da shi domin ya ga cewa adali an mori rayuwa mai amfani. Yana ɗaukar idon ban gaskiya don a yi na'am da irin wannan nasinmu ta haɗar cewa, wato abin nufi, sai tare da bangaskiya ne za a yadda cewa duk wani abin da zai faru, Allah zai iya amfani da shi ya kawo alheri. Kaunataccen Ubangiji, an dinga tafiya da manzo Bulus gurare da yawa a matsayin mai laifi wanda yana fuskantar hukunci. Duk da haka ya nemi kowane zarafi ya yi wa'azin bishara a duk inda ya je. Wato abin nufi shine manzo Bulus an kama shi akan ana tuhumarsa da laifi. Bisa ga wannan ana ta neman ina ne inda zai daidai a hukunta shi. Yayin da ana neman inda za a masa hukunci, shi kuma yana amfani da wannan zarafi duk garin da aka shiga da shi ya yi shelar bishara. Za mu ga wannan a cikin Ayyukan Manzane Sura 24 da kuma Sura 25, a karanta ga baki ɗaya. Ayyukan Manzane Sura 24 da kuma Sura 25, a karanta gaba ɗaya. Wannan Ayyukan Manzane 24 da 25 ya yi magana da mutane uku, wato shi manzo Bulus kenan, masu mahimmanci. A cikin wannan mutanen akwai wanda ake kira Felix, akwai kuma Festus, haka kuma akwai Sarki Agaribas. Sarki Agaribas har ya kai ga ya ce wa Bulus, ai kusan kana lallashi na in zama Krista. Wato wannan sarki da ya kasa kunne ga manzo Bulus ya ji kalmar Allah, ya riga ya ma kudura kaman ya karɓi Yesu Kristi ga baki ɗaya. Za mu ga wannan cikin Ayyukan Manzane Sura 26 aya 28. Ayyukan Manzane Sura 26 aya 28. Yayin da ya magana haka da Bulus, sai Bulus ya ce masa, ina ma Allah ba kai kaɗai ba, har ma duk waɗanda suke ji na a yau sun kasance kusan kamar ni, wato gaba ɗaya, sai dai wannan sarka. Ayyukan Manzane Sura 26 aya 29. Ayyukan Manzane Sura 26 aya 29. Bayan shi Agrippus ya yi magana da Bulus, sai Bulus ya ce, ba kai kaɗai nike so ka tuba ba, ina so duk wanda yake nan ya zama wanda ya yi na'am da Yesu Kristi kamar ni, cikin kowane hali a kama da ni, banda wannan sarka na yari wanda aka ɗora hannaye na da shi. Shi kaɗai ne abin da ban na so ku kasance da shi. Amma domin karɓan Yesu, so na ne kowa ya karɓi Yesu, in ji Bulus kenan. Kaunataccen Ubangiji, wannan matsayin dole ne duk ‘ya'yan Allah su kai idan za mu ji daɗin tafiya tare da Allah. Wannan gaskiyar ta taimaki Yusufu ya kasance da aminci ga Allahnsa, ko da a cikin gwajinsa a gidan Fotifa da kuma ɗaurin zalunci da aka yi masa. Za mu ga wannan labari cikin Farawa Sura 39, Farawa Sura 39, a karanta shi gaba ɗaya domin fahimta. Ko da ya samu damar rama mugunta a kan ‘yan uwansa bayan babansu ya mutu, amma sai ya ce musu, kada ku ji tsoro, shin ina matsayin Allah ne? Amma kun yi tunanin mugunta a kaina, amma kuma Allah ya nufa da alheri, ya zama kamar yadda yake a yau, domin ya ceci mutane da yawa. Za mu ga wannan cikin Farawa Sura 50 aya 19 zuwa 20. Farawa Sura 50 aya 19 zuwa 20. ‘Yan uwan Yusufu sun ga kamar sun yi masa mugunta, har ma sun ɗauka ya mutu, har ma sun manta da shi. Amma sai ga su nan cikin ƙasar Masar sun zo gaban wannan shugaba, ba su san cewa Yusufu ne ba, ɗan uwansu ne. Bisa ga wannan suna jin tsoro, sai Yusufu ya ce musu kada su ji tsoro, shi ba a matsayin Allah ba ne yake. Kaunataccen Ubangiji, Abin nufi matsayin Allah a nan shine duk wani da ke hukunta wani domin muguntan da aka masa ya karɓi matsayin Allah kenan. Amma Yusufu bisa fahimta ya ce babu, shi ba Allah ba ne. Haka kuma ya ce musu, kun yi wannan a tunanin ku yi min mugunta, amma gashi nan a yau ya zama alheri, ashe Ubangiji ne ya nufe mu da alheri kuma ya yi amfani da shi ya ceci mutane. Domin idan muka tuna da wannan labari, ta wurin Yusufu ne aka fassara mafarki cewa za a yi yunwa shekaru 7. Don haka bisa ga wannan shi Fir'auna ya kira Yusufu ya zamanto mutum da zai kawo agaji a fara tarawa kafin shekaru 7 nan su iso. Bisa ga wannan ne ‘yan uwan Yusufu suka zo neman abinci har suka tarar da shi. Ya nuna cewa Ubangiji Allah ne ya yi amfani. Shi yasa kan jawabinmu ya ce, duk wani ƙalubale da ake gani zai iya zamanto matakalan dutse ne wanda za a hau domin a shiga nasara. Bari Allah Ubangiji ba mu fahimta cikin sunan Yesu. Amin. A cikin waɗannan duka dole ne mu koyi cewa ƙalubale ba za su iya zama cikas ba idan Allah yana tare da mu. A maimakon haka, ƙalubale za su kasance matakalan dutse zuwa ga maɗaukakiyar ƙarshe da ake tsammani wanda Allah ya tanada mana. Abin nufi shine duk halin da za a shiga ko da cikin ƙalubale ne, idan dai ana tare da Ubangiji, to zai Ubangiji yana iya mai da irin wannan hali ya zama matakalan dutse ne na hawa mu shiga cikin nasararmu. Ina addu'a cewa duk wani cika a cikin rayuwarku ta samun nasara za su zama matakalan dutse zuwa ga nasararku a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. An zarce mai nasara. Kaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki a Turance ya ce we are more than conqueror, wato mai nasara ma mun fi shi, shi yasa aka ce da mu an zarce mai nasara. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimtar wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Inda aka ja hankalinmu addu'a ce, addu'a yana cewa, Uba, na ba da umarnin duk saunuka masu hana ruwa gudu a rayuwata su ba da hanya yau yayin da na shigo kadara ta a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Maimaitawar addu'a. Uba, na ba da umarni, wato ina furci duk wani tsannuka masu hana ruwa gudu, wato duk wani dutse da yana tare cin gabata a rayuwata su ba da hanya yau yayin da na shigo kadarata a cikin sunan Yesu Kristi mai girma. Amin. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin morar wannan a cikin sunan Yesu. Duk wani matakala da zai fuskance mu, a duk wani ƙalubale da zai fuskance mu ya zama matakalan dutse na ba mu nasara a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara mun shiga Irmiya, za mu fara daga Sura 1 har zuwa 6. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, Irmiya daga Sura 1 har zuwa Sura 6. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri a cikin sunan Yesu Kristi. Duk wani ƙalubale da za a fuskanta, bari ya zama a matsayin matakalan dutse da zai shigar da mu alheri da kuma wadatar Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ji wata fasara. Wassalam.